Amfani da daman da suka rage mana na kwanakin Ramadan mu zamo masu ciyar da abinci ga waɗanda ba su da shi. Kamar yadda na sha faɗi, ba sai ka zamo ka samu naira miliyan 1 ko naira 100,000 kaza ko naira 10,000 kaza kafin ka shiga aljanna ba. Wallahi da naira 500 ɗinka in Allah ya ga dama sai ka shiga aljanna. Allah ya san abin da kake da shi kenan. Ka daure a cikin 500 ɗin sai ka ɗauki naira 200 ka yi sadaka da shi fi sabilillahi don neman yarda Allah a cikin watan Ramadana, kuma ka yi da kyakkyawar manufa. Ko kuma ka ɗauki a cikin naira 500 ɗinka ka sayi jakar fiye wata ka shayar da bayin Allah ruwa mai sanyi fi sabilillahi don neman yarda Allah, kuma suna azumi. Ko kuma ka ɗauki wayarka ka duba ka ga abin da ya rage a cikin kuɗin da ke wayanka bai wuce naira 300 ba, sai ka tuna cewa akwai ‘yar uwan mahaifinka, tun da mahaifinka ya rasu, ko kuma kun daɗe ba ku gaisa da ita ba, ko ‘yar uwan mahaifiyanka, ko ɗan uwan mahaifinka, ko ɗan uwan mahaifiyarka, ko kuma wata kakarka, ko dai wani danginka a nesa, sai ka ɗauki wayan nan. Wataƙila tsohuwa ce ko tsoho ne, shi ma bai da wayan, amma kana da lamban na kusa da shi, ko ‘yan uwa ko jikoki da makamantansu. Sai ka buga wayar wane, wane kuna lafiya? Lafiya kalau. Yaya su wane ko wacce? A lafiya kalau suke. Don Allah kai musu waya mu gaisa da su. A cikin azumin nan, a cikin waɗannan kwanaki 10 ƙarshe, kana yi ne don Allah, don neman yarda Allah. Aka kai musu waya, abinda za su fara cewa wane ne? Eh, wane ɗan wane, Allah ya ji kan wane, Allah ya maka albarka, ka ci moriya biyu. Babanka ya mutu ko mahaifiyarka ta mutu, gashi kai ka jawo aka yi musu addu'a cewa Allah ya ji kansu. Wanda suka yi musu addu'an nan baka san tsakaninsu da Allah ba, tana yiwuwa daga yin wannan addu'ar Allah ya karɓa kuma ya ji kansu. Wa ya jawo musu jin kai? Kai ɗansu. Da naira nawa? Da kuɗin da bai wuce naira 300 ba. Ka jawa kanka albarka. An ce Allah ya ji kan iyayenka, kai an ce Allah shi ma albarka. To wani in ya ce ma Allah shi maka albarka, albarkar ba za ta tsaya a kanka ba, sai ta tsirga har 'ya'yanka, har jikokinka, har zuriyarka. Da naira nawa ka samu wannan albarka? Da kuɗin da ba su ce naira 300 ba. ‘Yan uwa musulmi, muna ji sai mun zama billionaires ne kafin mu shiga aljanna? Sai mun zama millionaires ne kafin mu shiga aljanna? Wallahi akwai hanyoyi daban-daban da za mu yi abu don Allah, komai kankantan shi. Abin da ake nema, Allah ya karɓi abun kawai, Allah ya yarda da abun kawai, an gama. To don Allah kada mu sake waɗannan kwanakin 10 ƙarshe na Ramadan su wuce ba tare da mun yi abin da aka gafarta mana ba. Ga bayin Allah, kamar da na yi faɗaɗa zuwa lokacin sallan Juma'a, wasu marayu ne, watakila mahaifinsu ya mutu ya bar musu dukiya, ba kuɗi ne bukatansu ba, ba abinci ne bukatansu ba, amma meye bukatansu? Suna bukatan makwabta da al'ummar annabi da abokan mahaifinsu su rinka zuwa suna tara su su yi musu nasiha. Abin da suke buƙata kenan. Wallahi duk wanda yake haka ma 'ya'yan wani, shi ma Allah ba zai tozarta bayansa ba ko bayan bayana. Akwai hanyoyi da yawa. Mace ce ke kawai kika ga bayin Allah ba su tambaye ki ba, ba su roƙe ki ba, kika sai fiye wata ki ce a kai ma wane da wane da wane, ko ki ba ma wanda ma baki sani ba. Da wannan kyautar da kika yi a zuciyarki kin yi ne don Allah ya biya miki wata buƙatar ki, ba tare da kin gaya wa kowa ba. Insha Allah sai kin dace, insha Allah sai mun dace. Allah ka datar da mu. Haka nan uwa uba, mu yi ta ƙoƙarin ganin mun nemi daren Lailatul Qadari. Kamar yadda muka faɗi, ana nema ne a ainihin wato 21 ga wata, wato ma'ana daren 21 ko daren 23 ko daren 25 ko daren 27 ko 29. Mutum ya zage. Kuma mata ko da ba sa sallah suna al'ada, ba zai hana su neman dacewa da daren Lailatul Qadari ba. Idan suka tashi Suka zauna suna lazimin su, wato ma'ana suna istighfari ko suna hailala ko suna karatun Alkur'ani ba tare da sun ɗauki Alkur'anin ba, abinda suka haddace ko qul huwallahu suka haddace, su yi ta karantawa, su yi ta karantawa, su yi ta karantawa. Suna zaune, gashi dai ba su da tsarki, amma suna haƙaito bukatunsu cewa ya Allah, ka san halin da nake ciki, Allah ka san bukatata, Allah ka yi mun kaza, mijina Allah ka yi mishi kaza, mahaifina Allah ka yi mishi kaza, ƴan uwana Allah ka yi musu kaza na alkhairi, ƴaƴana Allah ka yi musu kaza. Wallahi in kina yin haka ko baki da tsarki, kika dace a lokacin da kike addu'an nan, lokacin ne lailatul qadari, ke ma kin jefa kin tafe insha Allah. Allah ka datar da mu. Saboda haka yanzu ba lokacin bacci bane, ba lokacin wasa bane, lokaci ne na gwagwarmaya, na neman yarda Allah, na shan ɗamara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance a waɗannan kwanaki yana ƙara tsanantawa wajen tashi da ayyuka na alkhairi, yana yawan kyauta sallallahu alaihi wasallam. Har aka misalta kyautan Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar iska ce take ɗebo abubuwa na alkhairi, ta kai nan, ta ba ma wannan, ta watsa can, ta kai nan. Annabi abin da yake yi kenan, kyauta kawai, ya ba da abinci, ya ba da tufafi, ya ba da duk abin da ake da bukata. Duk abin da ya samu baya barin shi, kawai kyautarwa yake yi. Mu ma tunda muna neman dacewa, Allah ka nufe mu da yin irin abin da magabata suka yi na ƙwarai, kuma Allah in mun yi ka karɓa mana, kuma Allah ka sa mu dace. Uwa uba, yan uwa musulmi, kada mu mance da ƙasar mu Najeriya. Masu neman kawo mana husuma ta hanyar hada wato kabilanci ko kira ai kabilanci, kada Allah ya ba su nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa duk wanda ya kira da a zo a yi kabilanci bai tare da mu. Duk wanda ya faɗa akan kabilarsa bai tare da mu. Duk wanda aka kashe shi kuma akan kabilanci bai tare da mu. In ji wa? In ji bakin da baya ƙarya, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Allah ya gaya mana cewa ya sanya mu ne ƙabilu daban-daban, dangi daban-daban, zuriya daban-daban, haula daban-daban, ba don komai ba, don wannan ya gane ɗan uwansa, wannan ya gane ɗan uwansa. Amma babu wanda ya fi wani a gurin Allah sai wanda ya fi tsoron Allah a cikinmu. Saboda haka da'awar da ake yi na haɗa ƙabila kaza cewa ita ce kawai tsantsa ba gaskiya ba ne. Akwai wata magana a ƙasa, in ma bata bayyana ba nan gaba za ta bayyana. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da jihar Adamawa lafiya, Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah muna roƙonka zaɓen da za a yi ka ba mu shugabanni na gari. Kuma kaga wannan ma ai dama ce. Ai ina ji kafin azumi mai zuwa an yi zaɓe ko? Tun daga zaɓen shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da kansiloli da sauransu ko? To tun da za a yi zaɓen kafin azumi mai zuwa ne, to ya ku 'yan siyasa ai gagara ɓasa. In kana son samun dace daga Allah, yi wa Allah aikinsa, ka yi alkhairi wa bayin Allah, sai Allah ya baka abin da kake nema. Kuma mu roki Allah, Allah ka ba mu na ƙwarai. Muna fata matan da ba su da mazaje Allah ka ba su na ƙwarai. Mazajen da suke da mata suke bukatan ƙari Allah ka ba su na ƙwarai. Waɗanda ba su da matan Allah ka ba su na ƙwarai. In ka ba mu gaba ɗaya Allah ka ba mu ikon riƙe su da amana da adalci, kuma ka ba mu ikon ɗaukan ɗawainiyarsu da abinci na halal cikin sauƙi. Su kuma matan namu da dukkan iyalanmu Allah ka kai wa kowa arzikinta a cikin ɗakinta. Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.